Cikin wannan, mace tana son mu'amala mai kyau. Mu'amala mai kyau ɗin nan ta haɗa da yabo. Maza muna da girman kai a wajen yabo. Ba kowa ba ne za a yi masa abinci ya ji daɗi ya ce, "Ka, amma abincin nan ya daɗi." Shi ganin sa ai kuɗinsa ne, kuɗinsa yake ci, dan me zai ce wani an kyauta? Bai san cewa sai da aka yi kusan awa 1 a kicin don a faranta masa ba. Ta shiga kicin, ta daɗe, ta yi sha zafi da hayaƙi da ɗumin tukunya da tururi don taima abinci mai daɗi. To tana son aƙalla in ka gama abincin nan ka ci ka ce, "Kai, amma fa yayi daɗi, Allah saka miki da alheri." Gobe sai ta ƙara himma. Amma wani an yi kuskure ɗaya, za a yi masa abinci sau 360 a shekara, amma ranar da gishiri bai ji ba ko in yayi yawa sai ya yi faɗa. Amma ranar da aka yi komai yayi daidai kuma ba zai yaba ba. Rashin yaba ɗin yana cutar da mata. Haka na mace za ta yi kwalliya, kwalliyar nan da ake yi minti 30 a gindin madubi, a murguɗa can, a murguɗa can, a goga can, duka dai dan miji ya ce an yi kyau ne. To in baka ce an yi kyau ba, sai ta ga cewa me amfanin ta dinga kwalliyar, tunda in ta yi ma baka gani, in ka ganin baka yabawa. Da abu na uku, mace tana son ka ɓata mata rai ka ce, "Allah ya baki haƙuri." Duk da wani abin yana mana nauyi gaskiya, ta ya ce wa mace, "Allah ya baki haƙuri," ta ɗin me? Wani gare ke bata isa a ce Allah ya baki haƙuri ba, kuma ta cancanci haka. Kuma wato matsaloli da yawa za ka iya kashe su in ka iya bada haƙuri. In dai ka ce wa mace duk irin wutar da ta ɗauko, ka ce, "Dan Allah ya haƙuri, Allah ya huci zuciyarki," to ka kashe wutar. Ka kashe wutar. Sai ta wani ajiyar zuciya ta sauka. Tana son ta ji an ce Allah ya baki haƙuri, tana son ta ji an yaba mata, tana son ta ji an yaba kwalliyarta, an yaba girkinta, ta kula da yara, an sa mata albarka, ta tsaftace gida, an ce yayi kyau, ka tarar tana sallah, tana karatun Qur'ani, ka jinjina mata. Wannan abin yana ƙara mata himma, ta ƙara ƙwazo, ta ƙara himma. Sannan ko wasu abubuwa da suke kashe mai gida a tsakaninsa da matarsa, ba rashin kuɗi ba ne, ba rashin ci ba ne, ba rashin sutura ba ne, ba rashin magani ba ne. Kalmomi ne guda huɗu. Kalma ta farko, mace ba ta son ka kalle ta ko shekara 1000 kuka da ita, ka ce mata ka ganci tsohuwa. Allah ya ka kashe aurenka akan wannan kalmar, gaya ma gaskiya. Mace ba ta son a kalle ta a ce mata ka amma ke tsohuwar ki da ke, yana mata ciwo. Kamar yadda kuma namiji ba so a kalle shi komai shekarunsa a ce mai yaro, shi ba son yaro, ita ko ba ta son tsufa. Ko da yaron ne ba so a ce masa yaro, ita kuma ko da tsohuwa ce ba ta so a dinga ce mata tsohuwa, musamman ta fuska kushewa. Na biyu, mace ba ta so ka dinga yaban wata a gabanta. Ka zo ka ce, "Wance ta fi ki iya kwalliya, wance ta fi ki tsafta, wance ta fi ki karatu, wance ta," to wuta kake tashi, yaƙin duniya na uku za in baka yi wasa ba. Gaya ma gaskiya, yaƙin duniya na uku za ka ɗauko. Ka san ko yaƙin duniya na biyu ma wajen mutum miliyan 50 da suka mutu, to za ka sa a yaƙin duniya na uku. Eh, a cikin gida na ma za a yi shi a yi, ko tsakaninku za a yi shi ta ƙare. So da haka mutum ya kiyaye wannan. Sannan mace ba ta son kushe mata abinci, ba ta son a kushe mata abinci. Duk abincin nan don ta faranta ma rai ne, so ko bai daɗi ba ka ce yayi daɗi, sai ta ƙara himma. In ma da ɓata ma rai ne, ranka bai ɓace ka ci, "Kai, amma baki taɓa yin abincin da ji daɗin sa ba a duniya irin yau." Ci ka gan shi fa da gangan fa na ƙin mai daɗin dan ya ji haushi. Ci ka, amma fa yayi daɗi ka, ai in banda dai wallahi da mun buɗe hotel fa, yadda kika iya abincin nan. In ta yi don ta baka haushi baka ji haushi ba, in ta yi don ta faranta ma ta san ka ji daɗi. To kaga ko ta yayi dai ka kashe wuta ko ma wace iri ce. To sannan ba ta son a kushe mata kwalliya, ba ta son a kushe mata kwalliya, ba ta son a kushe mata abinci, ba ta son a wato yabu wata a gabanta, ba ta son kuma a siffanta ta da kaskanci ko muni ko tsufa ko abin da ya kama da haka, ko da ta fuskar wasa ne. Ka kiyaye waɗannan lafazin. Sannan ka muna na mata, ka bata haƙuri. Sannan tana son a dinga tafiya da ita lokaci bayan lokaci, kuma ka buɗe mata ƙofar tattaunawa. Kada mutum ya shigo gida ya gum, a waje ka ji shi yana ta hira, ya fi kowa hira akan tabarma, amma in ya shiga gida sai ya haɗa fuska. Rashin bawa matarka fuska ba shugabanci ba ne. In tana da damuwa sai ta tura a WhatsApp ko ta je ta samu 'yan TikTok su ba ta shawara. Amma kana tattaunawa da ita, tana da damuwa kai za ta fara gayawa. Kuma yawan tafiya da mata, Annabi alaihi salatu wasalam Isra'i ne da hijira kawai bai je da matarsa ba, amma da za shi haji da matansa ya tafi.
Da za shi umara, da matansa ya tafi. Hatta jihadi da yake da hatsari ma, da matansa yake zuwa. Kuma wata tafiya sai ya sa an yi ƙuri'a, an ba zai tafi da su duka ba, wacce sunanta ya fito sai a tafi da ita. Waɗannan abubuwa a gurguje su ne malamai suke duba ta ɓangaren abin da ya kamata miji ya kiyaye wa matarsa ta wannan. Ita kuma akwai abubuwa guda shida.